Barna ta biyu ita ce barna ta siyasa. Barna ta siyasa wanda mai mulki zai samu dama, amma a madadin ya yi daidai sai ya ɗauka haƙƙin da ba na wasu ba ya ba su, haƙƙin wasu kuma ya hana su, saboda dalilin wai dalilin adawar siyasa, ko saboda wani bai yi shi ba, ya cancanta amma sai ya ce sai ya gara shi. Wannan babu shi a addinin Musulunci. Duk mutumin da ya cancanci haƙƙi, babu bambancin siyasa, babu bambancin addini, babu bambancin ƙabila, babu bambancin jinsi, babu bambancin shekaru, babu bambancin matsayi. Kowaye ne in ya cancanci haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Amma ana fara ɗauka haƙƙin wani a danne wasu a ba wasu saboda dalilin siyasa, wannan ya zama barna irin wadda a kanta ne Allah Maɗaukakin sarki ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan. Sai Allah ya ce wa kadhalika yaf'aluna, haka suke yi. Alfasadul idari shine barna ta abin da ya shafi jagorancin wani abu. Idara kowace iri ce, duk abin da ya shafi administration da za a ce wani abu yana ƙarƙashin ka na ofis, wani matsayi an ɗora ka amana, komin ƙarancinsa, daga kan class monitor, kaga dai ba wani abu ba ne na gwamnati ba, kuma biyan ka ake yi ba. Wallahi tun daga kan wannan idara ce wadda sai Allah ya yi tambaya a kai. Ballantana wanda yake riƙe da amana ta kuɗi, ta mutunci, ta daraja, ta ba da iko, ta raba madafan iko. Wallahi duk wanda ya zalunci a ciki bai yi daidai ba, ya fada cikin corruption ɗin da Allah ya ce ula'ika lahumul la'natu, su ne tsinannu. Amma ba za ku gane tsinannu ba ne sai an je ranar kiyama. A nan kuna ganin su sun gyara hula, sun gyara, sun yi ado, kuma in suka fito ana raka su, ana ta musu wane ne, ana ta musu kirari, mawaka suna ta musu waƙa. Wallahi in an je ranar kiyama za ku gane wulakantattu ne. Suwaye kenan? Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa dangane da irinsu, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku rinka ɓata ƙasa bayan an gyara ƙasa. Kun samu ƙasa da tana da kyau, amma irin ku irin ku ɗaiɗai kun ku kuka rinka kawo barna har ƙasa ta ɓaci gaba ɗaya. Shine ma'anar wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. A tsakanin irin waɗannan ne yawanci ake samu mafi yawan barna da zaka ji haƙoƙin mutane ya makale a gwamnati da ɓangarorin masu zaman kansu da ɓangarorin 'yan kasuwa, duk daga irin wannan ɓangaren ne. Sai kuma alfasadu liktisadi na ɓangaren tattalin arziki, 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwan da yake da exploitation na yanayi, an ga cewa abubuwa za su yi tsada, shi kuma sai ya nema, sai ya ƙara tarawa saboda ya ƙara tsada. Abin da galibin 'yan kasuwa suke yi kenan. Yadda kuke gani ake ƙara wahala ɗin nan, ina rantse muku da Allah, haka masu kuɗi suke ƙara yin kuɗi. Wallahi akwai mutumin da a rana ɗaya akan commodity ɗaya zai iya ribar biliyan ko billions, ba biliyan ɗaya ba, a daidai lokacin da mutane kuma za su kai miliyan waɗanda su kuma za su yi asarar billions. Shi kuma a lokaci ɗaya duk abin da ka ji wani ya yi asara to ya tafi wurin wani ne. Wannan shine economic exploitation kenan. Kuma wallahi abin da ake a ƙasar mu kenan. A daidai lokacin da an san azumi zai zo, mutane za su buƙaci sukari, to wasu sai su saya, sai su ce bari su jira azumi ya zo, saboda mutane dole su saya ko sun ki ko sun so. Sai ya ninninka kuɗin saboda ana nema duk abin da yake da tsananin high demand, to dole kuma ya yi tsada. Haka mutane suke ta sayewa tun daga kan commodities har zuwa shi kansa kuɗi. Daloli da kake ta ji ana ta wahala sun yi tsada, wallahi tallahi yana hannun waɗansu mutane ne, kuma da yawa daga cikin masu dokar a hannunsu, dalar a hannunsu take, kuma suna ta cewa aje a fasa kaza, a fasa kaza. Wallahi su suka riƙe dalan, tana hannunsu, kuma inda gaske suke sun san inda za a kwato ta. Ai dala ba wani wuri ta fita ba, kuma ba a cikin bankuna take ba, a hannunsu take. Amma sai su ce a je a kamo suwa ne, a rusa suwa ne, a yi revoking din license din suwa ne. Wallahi tallahi ba su suka jawo matsalan ba. Da aka yi revoking din masu canjin dala sama da 4,000, yanzu dalan ta canza?
Da aka je aka faffasa shagunan waɗansu, wai ana kwashe kayansu. Don Allah ya sa kayan ya yi sauki? Me yasa to an ga policy ya zama bai kyau ba, me yasa ba za a canza policy ba? 'Yan siyasa da barayin gwamnati da sauran 'yan uwansu su ne duk suka saci kuɗin, sai su je su ɓoɓɓoye a safe ɗinsu. Kuɗaɗen duk suna wurin, suna so ya ci gaba da tashi, sai su fitar kaɗan kaɗan, sai su riƙa kwashe kuɗi suna yin bukatunsu. In za su tafi waje sai su ɗebi dala su tafi da shi. Mutum ɗaya a ƙasar nan aka samu yana da account kusan 600 shi kaɗansa, kuma dukansu na dala ne, babu a Najeriya. An san inda kuɗin yake, amma ana zuwa ana ta neman waɗansu. Wannan economic exploitation da abin da 'yan kasuwa suke da abin da barayin gwamnati suke yi, wallahi shine abin da ya kashe ƙasa. Da kuma haƙƙi idan ya shiga hannunsu ba zai taɓa fita ba. Idan haƙƙi naka ne kai kuma idan akan talaka zaka gani a cikin kasuwa akan wani ya saci waya, wani ya yi wane ne, ka gama har za a kama shi a ƙona shi a wani wurin. Amma su kuma mutum zai saci biliyoyi kuma daloli ba naira ba, amma haka zaka ji magana ta mutu. Wallahi magana bata mutu ba, akwai ranar ula'ika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Akwai lokacin da dole sai an buga misali, dole sai an buga misali, saboda wani karatun wallahi wani in bai ji an yi da zafi haka ba baya shiga kunnensa. Kuma in ma kai baka bai shiga kunnenka ka gyara ba, ba za ka je gaban Allah ka ce baka ji an faɗa ba. Don haka za mu faɗa ko don ya zama hujja akan ku, ku ji, kar ku je ku ce wa Allah inna kunna an hadha ghafilin, mu ba mu sani ba. To kun ji kun sani, kuma wallahi da ku ake yi, da miyagun 'yan kasuwa da barayin gwamnati da 'yan siyasa waɗanda suka saci kuɗi. Wallahi ku ne Allah yake yi da ku, da ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kanku. Duk wanda Allah ya tsine masa wallahi tsinanne ne. Sannan kuma yanzu a ƙasar nan haƙoƙi da yawa nawa ne suke hannun jami'an gwamnati, 'yan siyasa da su da waɗanda suke riƙe da madafun iko, amma sun hana albashin mutane ya ƙi ya fita. In an yi albashin a riƙa yankewa, waɗansu a basu, waɗansu a riƙa hana su. Mutane nawa ne wanda suka yi ritaya, lokacin da za a fara biyan su fansho yayi ba a fara biyan su ba? Mutane nawa ne wanda ba a biya su kuɗin gratuity ba a cikin jihohin Najeriya? Sai mutumin da yake da dama, sai mutumin da yake da hannu kafin a je a san masa. Haƙƙinka sai ka je ka roƙa haƙƙinka. Wani irin zamani ne sai ka yi ta roƙo akan haƙƙinka tsakani da Allah. Sannan haka kuma 'yan kasuwa masu neman su yi ta danne haƙƙin mutane da kuɗaɗen mutane. Ɗazu nake magana da wani bawan Allah da ya kira ni yake cewa don Allah in yi masa magana, in yi magana akan kuɗaɗensu da za su hau wani kamfanin jirgin sama za su tafi umra, kuma sun zo ba a ɗauke su ba, sun zo sun ce a yi refunding a biya su kuɗinsu, har yanzu kuɗin ya ƙi fita. Za su yi buƙata da shi a cikin azumi. Na ce me yasa ba a biya ku ba? Suka ce ba a biya su ba saboda an ce wai sai management ta zauna, sai an yi wa sai. Na ce to kafin a karɓi kuɗin ku an jira management su zauna ne? In ana neman kuɗin ka da wuri za a ce ka turo, ka ture, ka turo kuma ba a baka ba, a biya su kuɗin su. In ba za a biya ba za mu sake yin magana. Don haka wallahi duk wanda ya danne haƙƙin wani ya zama cikin mabarnata a bayan ƙasa, ula'ika lahumul la'natu, tsinuwa ta tabbata a kansa, wa lahum su'ud dar, kuma suna da mummunan makoma. Kuma duk wanda yake da haƙƙi ya jira a ranar kiyama, zaka shiga layi ka riƙa kallon su a cikin tsinuwa da kuma mummunan makoma. Amma wanda yake so ya gyara, ƙofa tana buɗe. Idan ba ku gyara ba kuma akwai ranar ƙin dillanci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada,